Rana dubu ta ɓarawo, rana guda ta mai kaya. Wannan shine habaicin Bahaushe. To, kun san dai a kwanan baya an kama Kilizu, wanda shi na shugaban wanda ya shugabanci wani taro da aka yi a nan Sokoto, wanda asalin shi ɗan ƙasar Faransa ne, wanda ya taho nan Sokoto yana leƙen asiri ga Nijar. Ga shi nan, wannan shine Kilizo, an kama shi. Ya yi mataimakin ambasada na ƙasar Faransa a nan 2022 zuwa 2023 yayin da aka yi juyin mulki. Soja ne. Soja ne wanga su ne suke son sai sun tada mana hankali, sai sun tatsa mana hatsaniya a garinmu. To an kama su. Kun san tun a kwanan baya aka kama su. An kama su za su shigo wa Nijar ta ɓarauniyar hanya, sun ce su 'yan yawon buɗe ido ne. Tun a wannan lokaci aka kama su. Da aka kama su, gwamnatin Nijar ta ce ta kama su, amma ba ta fito ta yi bayani takamaimai ba. Kuma kun san me, mu akwai wanda kuma shi na ke ci mana tuwo a ƙwarya, wanda Risa Bula. Risa Bula, kowa ya san Risa Bula. Kowa ya san Risa Bula domin lokacin gwamnatin Bazoum an jayo shi, kowa ya san ɗan ta'adda ne, aka jayo shi, aka ce aje makaman shi, aka ba shi kwansinye. Risa Bula. Shi ma har da shi domin yana taimaka ma wanda yake da suna Kilizo. Har da shi ake ƙara ta'addanci da ruruta ta'addanci. To Allah kawo mana ƙarshen su, kuma mu an san 'yan Nijar mu ba mu da hatsaniya, ba mu da tashin hankali, kowa ya shaida mana wannan. Kaf kowa ya shaida mana. Kuna tare da shirin nan taku Ƙasar Mu TV. Ku sa mana alamar like domin ma wani ya ga bidiyon nan shi ma ya amfana. Kowa ya san gaskiya yadda take. Kuma ka sa mana subscribe domin idan baka subscribe ba ko mun sauke bidiyo ba ka samun shi da sauƙi. Amma in ka sa mana abone wato subscribe, da zarar mun sake bidiyo yana iso ma shi a nan sauƙaƙe. To kuna tare da tashar nan taku mai farin jini Ƙasar Mu TV. Kafin mu shiga muku rahoton mu na biyu, wadda wata ke suna Samira Sabuwa, wadda aka ba ta lambar yabo ta 'yar jarida ce a nan Nijar, an ba ta lambar yabo, za a karrama ta nan ba da jimawa ba. Sai mu ƙara samu ƙarashin labarai daga bakin mai gidan.
Tana cikin waɗanda za a ba wani kalar yabo, wani tukuici na kare 'yan jarida na duniya. Wato tare da wasu 'yan jaridu masu aiki wato a yankin Gaza da masu aiki kuma a can hilin daga wajen wato yaƙi da tsakanin Ukraine da Rasha. Samira Sabo, kamar da kuka sani, wato 'yan jarida ce wadda kowane lokaci idan ta samu labari ga ɗanyen shi takan yaɗa. Kuma kafin ma wasu ɗan jarida su san irin yadda al'amarin yake, ita deja ta fito da labarai, kuma idan ta ƙarsa labari mafi yawanci wato takan samu da dama masu ɗaukar labarin su yaɗa su kuma a faɗin duniya. Wato ta yi zama a cikin gidan yari, ta fuskanci matsaloli da dama a gwamnatoci daban-daban da suka wuce a tarihin Nijar. Sannan kuma ko a wannan gwamnati ta soji, wato tun shekara ta farko da suka ɗauki mulki, ta fuskanci matsaloli, duk da ita ce tana cikin 'yan jaridu na farko da suka yaɗa cewar an yi juyin mulkin Nijar, a lokacin da wasu ma suka caccake ta da cewar wato ba gaskiya ne ba, kafin kuma wato yanayin ya gamsar da su. Kamar da yadda kuka ji a cikin wannan bayanan na wani babban wato masani a fannin wato 'yan jarida na duniya, yake cewa ta taka rawar gani kuma ta ɗauki hatsari a cikin ayyukanta na jarida, kamar waɗanda ke a yankin Gaza inda ake gwabza faɗa tsakanin wato dakarun Hamas da kuma sojin Channel na Isra'ila da kuma wancan ɓangare na tsakanin Ukraine da Rasha. An kashe 'yan jarida da dama a hilin daga. Duk da ita ba a hilin daga take zuwa ba, amma tana ɗaukar hatsari wajen yaɗa wasu labaru, wato a lokacin da ake ganin wato waɗanda ke mulki a ƙasarta ba su yabo, ko ya kasance 'yan siyasa ko kuma ga mulkin soja.
Irin wayannan 'yan jaridu, wannan tukuicin da ta samu zai buɗe mata ƙohohi wato wajen maye-mayen jaridu na duniya ko kuma gayyatar ta ga tashoshin watsa labarai ko talabijin ko radiyo a maye-manya, duk da ba wato wannan ba na farko ne ba a gaji amsoshin tambayoyin da take yi a tashoshin watsa labarai na duniya. Amma irin wannan tukuici yana buɗe musu hanyoyin shiga manya-manyan jaridodi da tashoshi na duniya, kuma wajen rubuta littattafai domin ta zama ta yi fice, wato duniya za ta santa a lokacin da za a ba da wannan firi nan da kusan wata 2. Ban san kowace ƙasa ce ta duniya ba inda za a wato miƙa mata wannan tukuici na wato yabo akan irin aikin da take, akan irin ɗauka hatsari wajen gudanar da ayyukanta kamar 'yan jaridu da dama na duniya. Wannan kuma tamkar wani wato abu nasara ce ga 'yan jaridu na Nijar ko kuma a ce ga al'ummar Nijar, da cewar wato cikin ƙasar Afirka an samu 'yan Nijar wadda ta yi fice wajen faɗin labarai, wajen kuma gudanar da aikin.